Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura bidiyo. Mun gode.
Ta Mai Gari, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da halinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Ta Mai Gari, littafi na 7, yayin da littafi na 6 muka dakata daidai inda wayo Allah. Kai dai bari kawai, ta faɗa tana mai kallon inda Dije ke zaune, wadda ta ɗago ta kalle ta ce, la mami, me yasa me yake hakan? Ni fa yanzu na lura. Apollo nake, ta faɗa tana mai tafiya da baya da baya don kar su ga shatin kashin da ke jikinta. Ikon Allah, cewar Nasir. To, a gurin muka dakata. To, wai me yasa mata suke da tsoro ne da yawa? Yanzu yanzu tsoro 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 tsoro, kai ba ma kamar abin da ya shafi aljanu. Daga mace fa aljanu ya tashi a cikin gida, sai ga duk yawan mata wai sun watse sun bata. Ɗaya ne ga kalla suna dagewa. Kai mata, haba da Allah, ku dinga dagewa mana. Haba, da akwai namiji 12 dai, amma kun gani dai namiji wanda ya kan ba zan gudu ba, amma da akwai namiji 12 na san zai muku bakin ƙoƙari ya gara ya riƙe, duk da dai Bintu ta ce namiji 100 ko, to wallahi ban da ni kam, sai dai in a cikin bare bari ne za a samu 100. Lallai kam Apollo mami, tun yaushe? Kai, ni ba na son jarabin magana, ku jira ni ina zuwa, ta faɗa tana mai afkawa ɗaki. Tana shiga ta rufe ƙofar nan ta shiga tsinewa aljanun da ya albarka tare da fargabar ba ta san ko nawa suka ɗauka a jakarta ba suka ba wa musakan aljanu. To in ma ba son zuciya ba irin na jinni ba sa su da suna iya zuwa banki su ɗibi wanda nan suke so, amma wai su tsaya ɗibar nata don su raba wa wasu don sallan mugunta da an yi magana yanzu haka su ce ba sa cin haram. Ta jima ta tsaye tana tsinewa dijen tare da ninninkin tsanar ta a zuciyarta. Ji ta yi kamar an taɓa ƙofar, aikuwa a sukune ta afka ta tana shiga ta faɗa fili. Allah ya isa tsakanina da ku. Wannan ai wace irin jaraba ce yanzu? Wato dama yarinyar nan iyayenta sun san tana da fasinjojin shi, shi ya sa ma suka kwaɗo ta nan, shi ya sa ashe yaran nan suka dinga roƙo ta da in zo in ɗauke ta, ashe su suka san me take da su, suna azabtuwa azabatul ular da suka sha. Ni gashi nan an gana min azabatun nima ban ji ba ban gani ba, kawai an hana ne. To wallahi wai dan na hana a bata kuɗi, to wallahi da ta sake gurin malam, da ta sake gurin malam zan tafi ya bani tsarin kar ta sar ya bani tsarin gar ta sangar in zo in gama da shegu. Za ki gane kurinki, ni ne wato da ni kike zancen. Tana wanke kashin jikinta yanzu, dubi ki ga marabina da in yi kashi a wando tun ina yaye, amma yau kiri-kiri an sa ni na yi. Allah ya isa wallahi. Da haka ta gama ta kintsa jikinta cikin ɗan haɗe rai ta nufo falon, dan dama ta fasa fitar. Kuma yanzu tun da aljanun sun sauka, uwar yarinyar za ta ce in ya sauko sun dawo ta ba su haƙuri, duk da ba ta fatan su dawo din, don wannan haƙoran da ta gani in ba ta yi ƙarya ba za ta iya cewa sun kai na giwaye. Kai mami, a rage mana giwa fa, kin taɓa ganin haƙoran giwa ne? Ƙarasowa falon ta yi daidai da shigowar Dijan. Yayin da Dijan ta shigo ɗakin, inda su Habib suka su duka suka gaida mahaifiyar tasu cikin girmamawa, ta amsa tana mai tambaye su lafiyar matansu. Duk suna lafiya suka amsa, yayin da ta lura da yanayin Nasir yana da fara'a kamar mai tallan haƙoran Makka. Cikin kulawa ta ce, Nasir, ya aka yi na ganka kamar cikin farin ciki? Ƙara faɗaɗa fara'a sai yayi inda ya shiga sun koyar da kai, sannan ya fara magana. Am dama jiya ne Yusra ta yi zazzaɓi, to shine na yi mata test sai na ga tana da juna biyu wajen 3 months. Kai da Allah, da gaske wannan maganar? Wallahi kuwa mami, da gaske nake. Kai alhamdulillah, amma na ji daɗi wallahi. Yanzu ya jikin nata? Ai ta samu sauƙi, sai abin da ba za a rasa ba. To ka kula da ita sosai. Ko in zo in ɗauko ta ne ta dawo nan da zama? Kai gaskiya zan yi farin ciki.
Ni Karima yau zan ɗauki jikana, kun san an ce abun cikin kwan ya fi kwan daɗi. Kai kuma fa ba wani labari ne? Ta tambayi Habib, wanda a da san baya buƙatar matarsa ta haihu yanzu, amma ya rasa dalilin tun da Nasir ya faɗa mishi matar shi na da shigar ciki, shi ma yana son hakan. Sai kuma ya ga mame ta nuna farin cikinta, shi ma don haka zai so ya ga yadda za ta yi idan ya ce Sajida na da ciki. Tunanin me kake yi ne? Mami ta katse shi. Am, ni dai mami, tukunna tukunna dai a taya mu da addu'a, tunda kin ga auren ba wani daɗewa yayi ba da har za a ce an ɗan ka ci gidanku. Auren naku ne bai wani daɗewa ba, auren da yanzu da wata 9 cikin na 10 an haihu, amma ku ga kunan kuna neman ta samun shekara, amma ka ce min wai ba ku daɗe ba. Kai dai kawai ka biye wa tsarin ku na 'yan zamani da kai da wanda wannan guzumar matar taka, don kun haƙura ma gwara ma ku haƙura ku gwada yin sa'a don ka tabbatar ko tana haihuwa ko ƙoyayen haihuwan nata ya ƙare. Don bin jinin al'ada ba wani daɗewa ba ne daga aure, sai ka ga an samu abin da ya kamata a samu. Don ƙannenka ma za su samu ƙaruwa, su bar ku abin haushi, kuna ji kuna gani sun zama su uku sun samu ribar aure, ku ko kuna nan kuna kayan kashi kuna daɗa tsufa. Ba gara ku yi ma mai dalili ba. Haka ta dinga zazzaga masifa ta gaji ta yi shiru, inda daga ƙarshe suka ce za su tafi ƙiri-ƙiri, ta ce ya tsaya ta yi ma Yusra wani abu ya tafi mata da shi, ta san masu ciki da kwaɗayi. Haka suka zauna zaman jira. Habib kam ya cika iya cika, ya ƙudurta a ransa insha Allah daga yau zai fara bita har sai Sajida ta samu ciki. Sun jima zaune kafin mami ta fito ɗauke da basket da kuloli niki-niki, ta ce kuma bata ce a bawa kowa ya ce a ciki ba. Suka mata sallama suka tafi, tana ƙara.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Zai ka cikin Allah ne ke kawa. Ba yadda mami ta iya, haka ta cire kuɗi ta saya wa DJ duk abin da ta alƙawarta mata, wato su Arwanatu. Bayan ta dawo ta kira DJ ta bata, DJ na tafiya ta kife a gurin ta fashe da kuka tana ta tsine wasu a kuyanatu. Ita ko DJ rai fes hidimarta ta shiga, inda mami ta shirya ta tafi ƙauye. Da ƙyar ta yi kwana ɗaya ta dawo, ba ƙaramin mamaki suka yi ba da ganinta, duk da ta ɗan taɓa halin amma ba kamar da ba. Su DJ biki ya yi biki inda aka sha shagali. A nan wani abokan ango ya ga DJ ya nuna yana son ta, kasancewar bata taɓa soyayya ba, ba kuma ta ba ta da kuma niyyar yi, yasa ta bashi haƙuri, amma ya nace dole ta bashi lambar ta wai su dinga gaisawa. Tsabar nacin sai yasa DJ ta bashi lambar. Bayan biki an yi an tashi lafiya, sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya tare da abin da lafiya zai za a ci ko. Tun ranar da ya zo mata da batun sun so su aihu ta shiga tashin hankali matuka, domin dama ba fa wai ra'ayinta ba ne kin son haihuwan, illa gwajin da ta yi kafin aure an tabbatar mata mahaifarta ba ta da ƙwarin da za ta ɗau ciki. Ta rasa yadda za ta yi ta sanar da Habib, gashi tana mugun son shi, shi yasa ta yi amfani da kissa ta nuna masa ba ta son su haihu da wuri, su mori rayuwarsu. Ta yi hakan ne dan idan ya fara mata maganar haihuwa ta nuna masa shan maganin da take yi ya yi mata illa, ta san zai tausaya mata tunda da shi aka ji daɗin. To amma me ga wata sabuwa wai yana son su haihu. Ta yi kareriya, ta yi kissar, ta yi amfani da yaudarar kalaman, amma ina ta ga san wannan lokacin sun ƙi aiki. To ina mafita? To ku bata mafita. Laila ita ta faɗo mata a rai, wato Laila wata ƙawarta. Da sauri ta ɗauki wayarta ta kira ta, sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka. Bayan sun gaisa ta sanar da ita tana son ganin ta. Wa ni a gidanki? Allah ya sauwaƙa. Ba ma ni ba, hankalina da hankalina kenan. Kin manta artabun da aka yi kenan? Ke da Allah ta bar gidan yanzu ai. A rufe wannan shafin. Ke dai da Allah ke zo, ba wai wallahi ina son ganin ki ne. Fa ni ina tsoron yan walimar nan na gidanku ko suna nan har yanzu ba su gama ba. Ke ban san iskanci fa. Suna nan har yanzu muke zaune lafiya. Ke dai kawai ki shigo don Allah, ina jiran ki. To shikenan, zan shigo anjima. Oke, sai kin zo. Nan ta yanke waya tare da ƙara faɗawa duniyar tunani ko za ta samu mafita a kan lamarin.
Sai da ta gama jin bayanin kafin ta ɗago ta kalle ta. Wallahi Sajida, kina bani mamaki wani lokaci, wai duk ina basirar ki take tafiya ne? Duk ina kisar ki da kisisinan ki da na san ki da su. Na san ke ba boka ba malam, amma Allah ya yi miki baiwar sanin hanyoyin sarrafa ɗa namiji. Shin shi ɗan wannan matsalar ya za a iya gagare ki bayan kuma na san ki? Laila kenan, ba za ki fahimta ba. Wannan karon Habib ba ki ga yadda ya nuna min ba, ina shawo kanshi akan komai cikin sauƙi, amma wannan karon abun yaƙi. To wai wannan mai sauƙi ne, ki nuna masa kawai kin amince, ku daina tsarin iyali. Amma ai ya san Allah ke bayarwa, kuma lokacin da ya so in ya ga ba ki samu ba sai ki nuna masa illar magani ne yasa haka. Haka ne, amma ko kin manta Habib likita ne, likitan ma na mata. Ina gudun kada ya yi bincike ya gano ƙarshen abun da ya abun ya kwaɓe. To ke tsayawa zaki har ya gani? Don ke kina je kina gani zaki tsaya ya yi miki gwaji a family doctor ɗinku za ki samu ta musamman ya baki result, ki nuna masa, in ya so ya yi ta baki magani kina bankawa kina sha. Ina gudun ranar da zai san bana haihuwa ya yi mun kishiya, wannan abar ita nake tsoro. Ke da Allah ba ma ki bar zancen ba, ai kishiya ke da ita sai dai a lahira. Kawai dai ki bi shawarar da na baki, ina ga ita ce mafita, amma in ba haka ba to akwai matsala. Haka nan to Allah ya sa dai mu dace, amma dai ni kan bana son kishiya domin ina gudunta. Amin, ta faɗa tana mai ƙoƙarin miƙewa. Bari na kawo miki ruwa, mun tsaya zance ban baki abinci ba. Yawan nacinsa da jira da kiran da yake mata ne yasa ta fara sauraron sa, wato Ishak. Ishak mutum ne mai sauƙin kai da kuma barkwanci, wasa da dariya. Ita ko DJ ga son zance, da haka ya siye ta, ta fara biye masa a waya, suna shan hirarsu kullum sai sun raba dare. Duk yadda ya so ta bashi labari tana bashi, amma duk yadda ya so ya zo gida ta bashi dama taƙi. Hakan yasa nan ma kullum yake mata magiya, amma sam ta ƙi yarda. Kullum sai ya mata magiya, ita ko ta ƙi yarda. Ita ko mami ta rasa hanyar da za ta bi don ta kuntata wa DJ ta bar gidan. Ta tsani ganin ta, amma ta ga alamar yarinyar ta zo kenan. Ko da yadda Alhaji ke nunawa sai dai aure, ai kuwa in kin san wata to baki san wata ba, ta faɗa a zuciyarta. Wani tunani ta yi nan ta saki murmushi kafin ta ce a fili. Ta yaro kyau take ba ta kargo, daga ke har fasinjojin naki na san inda zan jefa ku, sai a biyo ni sarkin kuma mu ma mu huta mu yadda ƙwallon mangoro. Mu je zuwa ku dai masu saurare, za mu ji yadda abun za ta kaya. To, wannan kenan. Yau tun safe mami ta sa ake gyaran gidan, hakan ya tabbatar wa da DJ daɗi na nan shigowa gari kenan. Don haka ita ma ta shiga nata shirin, don tana son sanar da shi batun zuwan ta gida, don ya zuwa yanzu ya kamata a ce ta je ga iyayenta don ta yi kewarsu sosai, tana buƙatar ta je ta gansu. Shigowar dare daɗi yayi, don haka ba su samu damar haɗuwa da DJ ba sai da safe wajen yin breakfast, wanda yau mami da kanta ta kira DJ, sai wani nan nan take yi da ita. DJ wata fara'a inda abun ya dinga bawa DJ mamaki. Shi kuwa daɗi daɗi ya dinga ji ganin yadda mami yanzu take nuna tsantsar kulawar ta kan danginsa, saɓanin da take nuna tsanarsu ƙarara da kyama. Hakan yana gasa masa aya a hannu, baya jin daɗi. Hakan yasa da ya ga yadda take yi wa Dije kuma sanar ta sanar da shi da ta yi wancan lokacin za ta je ƙauye, sai ya ji ya ƙara santa tare da ƙara bata wani matsayi a zuciyarsa. Cikin fara'a ya amsa gaisuwar da Dije ke yi masa, haka ma mami. Yayin da Dijen ta fara aika wa cikinta da abin da aka tara ba kama kafan yaro, dan dama Dije fannin girki fa ba a wasa. Ko da suka gama, daɗi ya koma falo, shi da mami suka zauna. Ita kuma Dije na karewa ta taso ta iso falon, ta zauna ƙasa daga gefen daɗi, ta shiga sanar da shi batun zuwan ta ƙauye. Cikin fara'a da jin daɗin magana ta ya ce, "Kai beautiful doctor, amma na ji daɗi wallahi, dan ni ma kin nuna min da zumunci, ai tafiyar da ni za a yi ta, don haka ki fara shiri zuwa next week sai mu tafi gida gaba ɗaya. Zan yi wa yayyanki magana sai su shirya har da matansu mu tafi gaba ɗaya." Cikin farin ciki Dije ta amsa da, "To daɗi, na gode, Allah ya ƙara girma." "Amin dauta. Sai a fara shirin zuwa ganin mai gari ko?" Mami da tun da suka fara magana ta ji ya ce dukansu za su je ƙauye, ta jiranta ya ɓaci, ta ɗago kai a tare da faɗin, "Haba Alhaji, ya za ka ce a tafi gaba ɗaya?
Bayan na faɗa maka lalurar da yaron nan ke fama da ita. Ka san kuma bai kamata a ce su yi doguwar tafiya ba yanzu. Au, haka ce, haka ne fa, ke ma kin kawo uzuri. Wannan ai ba wata matsala ba ce. Su maza sai a tafi da su, tun da dama su zuwan da yake kamar wajibi a gurin su. Dama dai dan matan nasu su je su ga tushen mu ne. To amma tun da dai haka ne shikenan. To wai zuwa ya zama dole ne? Na ga ita Khadija ya zama wa dole, tunda ita ce tushen ta can, kowa na ta can. Banda ma dai son zuciya da kwaɗayi irin na mutanen ƙauye. Ta yaya zan haifi ya ƙwaya ɗaya tal a duniya sannan in bari ta yi nesa da ni? To amma mutanenmu musamman ma na ƙauye sun ɓaci da shegen son abin duniya, da mutumin ƙauye noma da kiwo ya san su, ya tashi a kai, amma yanzu gaba ɗaya ya canja, komai nashi buri, komai nashi buri. In kika kalli mutumin ƙauye sai kiga yana son haɗa mu'amalansa da masu kuɗi, amma yanzu sun sa wa ransu kwaɗayi gaba ɗaya, sun yi wani abu wai su boko. To bokon da suka ya ishe ki Karima, ya ishe ki, cewar Daɗi cikin ɗaga murya. Wallahi al'azim ki kiyaye ni, cin mutuncin naki ya ishe ni. Da na ɗauka kin shiryu, kin daina, ashe tuban mu zoro kika yi. Ni ban ma yadda da zuwan ki da kika yi garin ba. Kwanan baya, na san akwai abin da ya kai ki. Ina so ki shiga hankalinki. Ko da na bar ki a baya kina abin da kika ga dama, to ba tsoron ki nake ji ba. Kyale ki kawai nake kawai dan a zauna lafiya. Amma ke na lura kin ki ki fahimci haka, to wallahi ki kiyaye ni, kin ji na faɗa miki. Faɗa sosai Daɗi ya shiga inda yake ta shiga ba ta nan yake fita ba. Da farko dai Dije ta jawo shi maganganun mami, amma daga baya ta ji daɗi yadda Daɗi ya fara sababi, sai ta ɗan ji sanyi a cikin ranta. Mami kuwa laƙwas ta yi don ba ta yi tunanin zai yi mata magana haka ba. Kallonta ta mayar ga Dije, suna haɗa ido, Dije ta zaro mata su tare da ɗan wurƙila su. Sai mami ta ga kamar abubuwa ne. Ji ta yi gabanta ya yanke ya faɗi, ta yi saurin kawar da kanta tare da faɗin na shiga uku a zuciyarta. Tsam ta miƙe ta nufi faɗinta, Daɗi ma ƙofa ya nufi faɗinsa, shi ma ya bar Dije yana muzure. Ganin haka yasa ita ma ta miƙe ta yi nata gurin zan ta fari kal saboda batun tafiyar ta ƙauye. Tun ranar da ta furta masa ta amince ta daina shan duk wasu ƙwayoyin haihuwa ya saki ran shi, inda ya daɗa dagewa tare da bata kulawa sosai koyaushe yana manne da ita, wai duk dan ta samu ciki sai yin abun yake yi. Ita kuwa sai ta ƙara narke masa. Soyayya fa suke yi sosai suna sha, ba yadda duk lokacin da abun ya motsa sai an yi abun. Sosai Nasir ke ba wa Yusra kulawa, dan har ayyukan gida shi ke taya ta. Tun farko sun haɗa baki da Sajida sun ce ba sa son masu aiki. Ko da Daɗi ya kira su ya sanar da su batun tafiya ƙauye, duk ransu bai so ba, amma dole suka amsa masa. Dukansu kamar abin haɗin baki suka faɗa wa matansu cewa su sai sun bi su. Shi Habib bai wani damu ba da Sajida ta ce za ta bi shi, amma shi Nasir lallaɓa Yusra ya shiga inda Fafur ta ƙi amincewa, ta ce ita sai ta je tunda ba laulayi take yi ba, dole ta sa ya haƙura aka shirya tafiyar da ita. Gobe Alhamis ranar ta kama ranar tafiyarsu, don haka Daɗi ya ce su shirya da wuri, ko da dare ya yi Dije kasa bacci ta yi don murna, inda Ishak ya kira ta a waya. Ko da ta faɗa mishi batun tafiyar da za ta yi gobe, sosai ya nuna mata rashin jin daɗin sanar da shi da wuri da bata yi ba, inda ya dinga roƙonta akan ta amince ya zo da safe su yi sallama, amma ta ƙi amincewa, dole ya haƙura. Washe gari da sassafe kuwa sai ga sabe sun dukansu. Ko da Daɗi ya gansu da matansu bai tambayi dalilin.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Mata ta yi. Ni ko na ce dama ana sakin hannu ne a ɓangaren asiri, haba mami, lallai kam. To, ayi dai mu gani, ko in ce ayi mu gani. Kowa ya shirya, don haka suka fito gaba ɗaya don shiga motoci. Daɗi ne ya kalli Habib ya ce, amma dai kun san ba za ku ɗibi motoci haka mu tafi da su kamar za mu je taron siyasa ba ko? Don haka ku da matanku ku shiga mota ɗaya, mu ma sai mu shiga ɗaya. To Daɗi, suka amsa cike da ladabi. Yadda ya ce ɗin hakan suka yi, don haka suka shiga suka saita hanya sai garin Jigawa, ƙauyen Gawo. Ni dai na ce a sauka lafiya, ku fa? Me kuka ce?
Bintu, ki daina gyangyaɗin nan fa. Ta ko azumin ne? A koda yaushe ba zan gaji da bawa wannan labarin haƙuri ba, domin gaba ɗaya na ina jin wani abu. Ƙara duba ta yi sosai ko kayan sun zube ne, amma ta ga wayan ga sanyi da ya fara kai. Tsaya ma tukun, a na shida muke fa. Sai kusan la'asar suka shigo garin, inda gida ya kacame da murnan zuwansu. Mai gari kuwa abin ba a magana, ba ƙaramin farin ciki yayi ba ganin Daɗi gaba ɗaya da iyalansa. Nan da nan ya shiga hidima da su. Ita ko DJ ko da aka iso babu wanda ya lura da sulalewar da sai gida. Sai da mai gari ya ce wai ina tawa ne, sannan suka lura da bata nan. Dariya yayi dan ya tabbata ta tafi gida ne. Da gudunta ta shiga gidan tana kwala wa inna kira, wadda tun isowar su labari ya isko cewar ga su DJ nan. Aikuwa tsantsar farin cikinta ya kasa boyuwa don ta yi kewar iyarta sosai. Tana bala'in san yarta, amma ba yadda ta iya a karɓa su. Tana zuwa ta fada jikin inna, inda ita kanta inna ta ɗebe kunya ta rungume ta sosai. DJ ke kukan farin cikin jin ɗumin mahaifiyar tata. Suna tsaka da haka Baba Inusa ya shigo don ya samu labarin isowarsu yanzu daga gidan mai gari, don dama daga gidan mai gari din yake. Ya yi wasu daji sannu da zuwa, ya nufo gida don jin cewa ɗiyar tasa tana can, domin shi ma ya yi kewar ganin tilon ‘yar tasa. Ba ƙaramin farin cikin ganin DJ yi ba, domin gani ya yi ta canza, ta canza masa fiye da da, ta ƙara girma, ta yi wani iri. Tabbas ya yaba da ƙoƙarin yayan nasa wajen riƙon ɗiyar tasa. Ko da DJ ta gan shi ba ƙaramin jin daɗin ganin mahaifin nata ta yi ba, da sauri ta taso ta zo gaban shi ta tsuguna ta shiga gaishe shi cikin girmamawa da fara'a. Ya amsa ya shiga yi tare da tambaya ta bayan rabuwa. Daga nan kuma suka shiga hirar bayan rabuwa. Sosai suka shiga hira, ta shiga taya na aiki dan baba ya sa an yanka kaji da zabbi, an yi farfesu, an kuma soya. To, ɓangaren DJ kuma fura take damawa da ta ji nono sosai. Magariba aka kira, hakan ya sa baba miƙewa don tafiya masallaci. Yana fita ita ma DJ ta ɗauro alwala ta shiga ɗaki ta bar inna. Inna na ƙarasa aikin. Ita ma tana gamawa ta yo alwala ta shiga yin sallah. Baba suke jira ya shigo don ya samo yara a kai kayan gidan mai gari. Suna zaune har aka yi sallar isha'i sannan baba ya shigo. Nan yake sanar musu cewa mai gari ya ce su mame sun ce nan za su sauka. Ita da matan su Habib, don haka a gyara musu guri. Tun da DJ ta ji haka ta san shirin mami ne, ta san kuma ta yi haka ne kawai don cin zarafi. Ba ɓata lokaci kuwa suka miƙe ita da inna suka ƙara gyara ɗakin da suke tsammanin a nan za su sauka. Sun gama kenan sun dawo sun zauna suka ji sallamarsu tare da Haruna ɗan gurin Baba Zakariya da wasu yaran ɗauke da akwatunan su niki-niki. Bayan sun gama shigowa da kayan ne sun mame suka iso da su Yusra, waɗanda dukkansu sai ya tsina suke yi don dama zani ce ta tadda mu je mu. Su mame san ba sa son mutane in dai ba nasu ba, ba sa kuma son rayuwar ƙauye, duk da yadda suka yi tsammanin ƙauyen ya kasance sun ga saɓanin hakan, a cewar su ƙauye ƙauye ne. Ganin kamar a gajiye suke ya sa mami shimfiɗa musu tabarma babba, nan suka zauna duk da garin da sanyin kasancewar lokacin sanyi ne. DJ ce ta fara yi musu magana kamar abin dole suka dinga amsa mata a daddakile. San bata wani damu ba don dama ta saba da hakan. Ita kuwa inna sam sai ta ji ba daɗi ganin yadda suka yi hakan. Hakan na nufin kenan ‘yarta haka take rayuwa. Kai gaskiya hakan wataƙil gajiyar mota ce kawai ya sa suka yaka. Ta cire wannan tunanin ta bar waranta. Suka shiga gaisawa ba yabo ba fallasa. Bayan an kawo musu abin taɓawa tana ɗar da su, duk da dai ba wanda ya kula ta da farko, amma ita sura abinka da mai ciki tana shakar kamshin daddaɗan naman dahuwar kaji kawai sai ta ji abun gaba ɗaya ya abun nan nata. Nan da nan tuni yawunta ya guda, ta jawo kwano kuwa ta shiga daddannawa cikinta don ta ji abun yayi ba laifi. Ta ji test ɗin ai nan da nan ta shiga korawa cikinta saboda domin abun yayi daɗi.
Ta fara aika ma cikinta. Ganin yadda take cin ne yasa su mami su ma suka ɗan fara taɓawa. Sai gashi su mami an manta gaban surukai ake, sun sheƙe abinsu sun kama cin kwano. Nan da nan fa suka gama da komai na kwanon. Ganin sanyi ya fara yawa yasa inna ta ce su shiga ciki. Bayan sun shiga sun yi mamakin ganin yadda aka gyara ɗakin, duk da gadon ƙarfe ne amma da katifa, sai wata katifar a ƙasa wadda aka sawa zanin gado. Nan mami ta zauna, su kuma suka gefen gado suka zazzauna. Wanka Dije ta yi, ta sa riga da wando na bacci tare da hijabi, ta fito daga innan ta ga innan nata na ƙoƙarin ƙanƙanta kaya, tana ƙoƙarin shiga kicin. Sannu da ƙoƙari innata, ta ƙarasa tare da karɓar kwanakan ta shiga da su kicin ɗin. Ta fito ta tadda innan tana naɗe tabarma da suka tashi, shi ma ƙarasawa ta yi ta karɓi naɗin tabarman ta naɗe kafin ta kai ɗaki. Ta fito inda innan ta kalle ta tace, "Sannu Dije, ashe yanzu kin yi hankali da son aiki. Ai na ɗauka zaman birni ya ɓata ki, dan na ji an ce matan birni ba sa son aiki." Dariya Dije dai kafin ta ce, "Kai inna, wa ya faɗa miki matan birni ba sa son aiki? Wannan ba gaskiya ba ne, wasu ne." Au, har sai an faɗa min? Mutanen da za ka gan su luƙui-luƙui kamar bawon kwai. Ai dan kin ganni nan na san su fa, ba wai ban san su ba ne, na san su. Yanzu ke ba gashi nan ba, jikinki ya koma asalin ki nan, ai ba shi ba ne. Jibi yadda kika koma, kin zama kamar ba 'yar ƙasan nan ba. Gaba da baya kin canza kamar wadda ba ta cin tuwo. Duk gaba ɗaya kin koma mutanen birni sak, kin zama kawai ba alaman ƙauyenci a tare da ke. Kai inna, ashe gaskiya ne maganar mutane da suke cewa ke na gado a zance. Gashi nan tun yanzu kin fara zuba zance, ko full stop babu ballantana kuma. Na shiga uku. Sunan suwaye kuma hakan? Inna ta faɗa har da ɗan dafa ƙirji. Dariya Dije ta gumtse kafin ta ce, "Au, kina nufin yanzu baki san su ba ma inna? Ta ina zan san su bayan daga jin sunan kin san sunan manyan arna ne? Ke me ya kai ki mu'amala da su? Wato duk jan kunnen ki da na yi baki ji ba ko Dije? Kin je kina mu'amala da arna? Inna kenan. Wallahi dan ma baki ga inda koma ɗin nan ba, har wata yar lankwasa take da yi saboda tsabar kafuranci ko saboda me?" Inna ta jefo mata tambayar a guje, wadda ta sa dole Dije sai da ta yi dariya da take boyewa. Au, dariya ma kike kenan ko? Saboda duk kin koyi ɗabi'unsu. Ba don matan kina shan nono nake yawan maimaita miki kalmar shahada ba, ba tare da ina karanta miki shi tare da miki bismillahi, kul huwallahu, falaki da nasi tare da duk wasu addu'o'in tsari nake bin ki da su. Ki ce da yanzu su ma sun dulmuri min da ke, dan daga jin sunayen sunan, musamman ma ɗayar, kin san sun ƙoshi da ruwan kafurci. Daga ji kin san gadon su suka yi, ba wai haye suka masa ba. Au, dama ana ta hayen addini ma? Eh, ke da baki sani ba ba? A'a, ni ban taba sani ba hakan ma. To kamar yadda kike suke gudowa daga addinin su na kafirai su dawo namu na musulunci, haka suke fita daga nasu su koma wani dai dangin arnan, dangin jahilci, wai su sun tuba. To wallahi bari ki jin faɗa miki, ki gaggauta rabuwa da su tun wuri, dan ba zan yadda a yi mun sakiyar da ba ruwa ba. Zan kuma cire kunya in yi wa Karima magana, dan su ma da laifin su, dan ba sa miki ido ba har suka bari kike mu'amala da su ɗirka ɗirkan arna. Ganin da Dije ta yi inna ta tage tana faman iyakar iyakarta, sai sa ta yi gum da bakinta ta ce, "Ya kamata inna ɗora ruwan zafi, dan na san sai sun yi wanka kafin su yi bacci." Tana ci gaba da faɗa ta miƙe ta hura wuta ta ɗora ruwan zafi kafin ta dawo don Dije ta ci gaba da yi mata faɗa akan su koma da full stop akan ta rabu da su, in ba haka ba za su iya kafurta ta. Tare da inna suka shiga ɗakin inda suka iske su zaune suna hira, amma jin shigowar su yasa suka yi shiru. Mami har da jan guntun tsaki wanda duka tsakanin Dije da inna ba wanda bai ji ba, amma sai suka share suka nemi guri suka zauna. Sake gaishe su inna ta fara yi. "Na ji an ce da ku duka za ku zo har matansu, amma sunan malam, amma na ga ɗaya ya ce ta samu zuwa ciki. Na ji an ce da ku duka za ku zo har matan mai sunan malam, amma na ga ɗaya ce ta samu zuwa daga ciki. Ko ɗaya ta yi nauyi ne?" Cikin rashin fahimta tambayar ta mami ta ce, "Kamar ya kenan? Na gane har da ƙanwarki kuka zo. Wannan ta kwancen na ga kun ɗan yi kama da ita." Ta nuna Sajida da ke kwance saman gadon karfen. Ita kanta mami ta san duk wanda ya ga Sajida ya san ba sa'ar auren Habib bace, Amma sai ta yi ta maza ta ce, Ai wannan ita ce matar mai sunan malam ɗin. Wannan kuma matar Nasir ce," duk ta nuna su. Ikon Allah, cewar inna. Ki ce yaro ya raya sunna, ya yi koyi da annabin rahama, ya fara da bazawara. To Allah ya sanya alkhairi, ya ba da zuriya ɗayi ba. Duk yadda Dije ta so haɗe dariyar ta kasawa ta yi, haka ma Yusra ita kuma mai kunya ta ce. Yayin da uwar gayyar ko ta cika fam, ta ma rasa kalar rashin mutuncin da za ta yi wa tsohuwar nan. Ita ko uwar gayyar inna bata ma san ana yi ba. Nan ta ci gaba da sheko addu'ar har baba ya shigo ya sake gaishe su, ya juya zuwa ɗaki. Inna ta bi shi da ta tashi ta bi shi. Tana fita Sajida ta kalli mami ta ce, "Ina son yin wanka amma na ga gidan kamar ba toilet, ya za kenan? Don wallahi ba zan iya kwana haka ba." In jiwa waye ce miki ba toilet? Ai wai a haka akwai shi. Mu dai kaddara ta aure mu aka jawo mu wannan ƙauyen, ga shegin sanyi. Gara kuma mazajen ku sun ce ku kuka matsa musu sai sun taho da ku. Ni dama na san da wannan garin tuntuni, ai ni aka matsawa sai na zo. Ta ƙarasa magana tana kallon inda Dije ke zaune, ta wurga mata harara. Dije ta yi kamar bata ma san tana yi ba, sai ma ta miƙe da niyyar barin ɗakin. Ta ji mami ta ce, "Sai ki haɗa mata ruwan wanka don ta yi ko?" Bata tanka ba ta fice ta ɗauki bokiti ta zubo mata ruwan zafi ta sarka. Har ta ɗauka ta kuma ajiyewa, ta ƙara ƙanƙamo ruwan zafin ta ƙaro ta sa hannunta ta ji zafin rau. Dariyar mugunta ta sake, ta ɗauki ruwan zafi ta yi banɗaki, ta dawo ta leƙa ɗakin ta ce ta kai mata.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Na siminti ne, kuma komai normal, kuma an wanke shi fes, don inna akwai tsafta. Ita ko dai a ce kawai dai abun ne na rashin mutunci. Ganin da ta yi ko kallon ta Dije ba ta yi ba ya sa ta shiga. Ta ɗan jima kafin ta cire kayanta, tana ta neman gurin ratayawa, wai ta rasa. Dole ta ɗora saman katanga, inda ta dawo ta tsaya tana tunanin yadda za ta yi wanka a irin wannan wurin, don tunda take a rayuwarta wannan shine karo na farko da ta taɓa zuwa ƙauye kuma ta shiga irin wannan banɗakin. Ita ko Dije da ke tsaye, Sajida na aje kayanta ta zura hannu ta kwashe su, don dama tsayuwar da take yi kenan. Ta sa a kai ta nufi hanyar waje tana faɗin, "Za ki gane baki da wayo, wato ni za ki raina wa muhallin iyaye. Lallai za ki gane kin yi kuskure." Tana zuwa zaure ta watsa kayan saman wani buhu da ke jingine a gurin, ita ma bata san ko na meye ba. Ta fice ta yi gidan mai gari tana faɗin, "Ni a can ma zan kwana." Gajiya ta yi da tsayuwa, ga sanyi da ke busa daga ƙyanƙyami da take ji, ta sa hannu don ta fara wanka. Da sauri ta ɗauke, jin shi ta yi da mugun zafi, kuma dama ita duk sanyi ba ta fiye son ruwa mai zafi sosai ba. Miƙewa ta yi da niyyar ɗauko kayanta ta sa ta fita ta sanar da wannan shegiyar yarinyar ta ƙara mata ruwa, amma kuma sai me, wayan ta gani babu kaya, babu alamar su. Kai, ana yin ta fa. Anya duk yadda aka yi wannan dijen Khadijan, anya ba kawar ya hana su ba ne? Ya hana su duk yadda aka yi kawar ki ce. Ya kamata ma ki sace ta ta koma Saudiya kawai mu rabu da ita, domin gaba ɗaya ta dame mu Allah. Ya kamata ki ɗauke ta kawai ku koma can. Me yasa ma daɗi da ya ce zai tura ta can aka fasa ne? Ka oh. Oh, ko ba wannan labarin ba ne? Oh, a yi babbar saƙa ne. To, lallai kan da matan daɗi ya tura ta karatu kawai, wallahi ta je ta zanna da ya hana su. Dan gaba ɗaya ma ina ga za ku fi daidai. Dan na ga kamar rashin jin naku ɗaya ko? Ko ba haka ba ne ya ha? Ƙara dubawa ta yi sosai ko kayan sun zube ne a ƙasa, amma me ta ga wayan ga sanyi da ya fara kwaɗarta yana shiga jikinta. To ya kenan? Ko tantama ba ta yi ba, ta san kayan ba baya suka faɗa ba. To ya za ta yi kenan? Yankewa kanta ta yi kawai ta yi wanka, inda ta gama ta leko, in ta ga wannan mai siffa a janin ta ce ta miko mata kayan. In kuma bata ga kowa ba ta yi shashasha ta ɗauko da kanta. Don wannan tunanin ta ƙara sa hannu cikin ruwan don ta fara wanka. Yana nan dai da zafinsa, ga sanyi da iska na ta busowa abu kamar wasa. Har tana raba 10 da 20 ta rasa ina za ta yi. Wani dutse da ta gani an ajiye a gefe ta ɗan raba ta zauna a kai, tana jiran ruwan ya huce ta yi wanka. Ta jima a haka a zaune, jin sanyin na da niyyar illata ta yasa ta matso da ruwan ta dinga ɗiba kaɗan kaɗan tana watsawa tana gantsarewa tare da rufe ido. Tana fita direct gidan mai gari ta nufa, tana zuwa kuwa gida ya amsa kowar zuwanta inda ake shigar hirar yaushe gamo. Har mai gari suka shigo shi da Sabib suna biye da shi, nan ma suka zauna aka dasa sabuwar hira. Ganin dare na yi ne yasa mai gari cewa, "DJ, ke ta wajena a nan zaki kwana ne? Dan na ga dare ya fara yi fa." "Ai kai ma ka san dole in kwana a gidanka. Shekara ta nawa marabin da in kwana, kaga kuwa dole in barje haushi na." Ja'ira baki abun magana. "To su 'yan gidan naku cewa suka yi inda kike nan za su je su zauna, kuma gashi kin gudo kin bar su, ya kenan?" "To ai na yau ne kawai, yanzu ma ina da dalilin kwana a nan, don haka ka kwantar da hankalinka, gobe tun da asuba zan koma. Me abun tashin hankali a cikin kwanan naki, uwar magana?" Cewar Baba Habiba. Baba Habiba matar mai gari, uwar gida kenan. "To ai na ga duk kamar ba kwa farin ciki da kwanan da na ce zan yi ne, duk dan mun jima ba mu ga juna ba ma, amma duk da haka." "To ai ke ce DJ, ba a kewar ki wallahi, duk inda kika zauna sai an so ki ƙara wa motar ki mai, saboda addabar mutane da kike yi da rashin jinki. Ai ni na ga ƙoƙarin wannan yaron daɗi da sauran mutanen gidan da suka iya zama da ke har tsawon wannan lokacin, ban ji an ce kin sabauta wani ba." "In ji waye waye faɗa miki bata sabauta wani ba?" Cewar Nasir da sai yanzu yayi magana. Shi kuwa na can yana ta danna wayar Sajida yake kira amma bata ɗaga ba. Jira yake da ta ɗaga ya tashi ya ba su wuri, dan shi baya son yawan surutu. "Au, ta ma gwada muku halinta kenan," cewar Baba. Kallon DJ Nasir yayi ya ga yadda ta tsare shi da ido, sai tuni duk artabun da aka yi da su a baya ya so ya dawo, ya so ya koro jawabi, amma ya waske kawai ya ce, "Ai baba, ba ƙaramin daɗin zama ke da Khadija ba, yarinya ba ruwanta, salaha da ita, nutsatsiya, ga haƙuri, ga sanin ya kamata, ga ai tun anan ya kamata ka tsaya, dan jikina duk ya da kunne na, don ko jikina duk kunne ne ba yadda zan yi ba, dan na ji ka ambaci kalmar haƙuri, na san ka dai faɗa ne kawai, amma dai DJ take haƙuri ta yarinyar da tun tana goye ko kallon ta kai in dai bai gamsar da ita ba sai ta rama, bare kuma da ta fara tasawa. Don haka sai dai ka faɗa wa wasu dalilan halin DJ ba dai ni ba, don duk wanda ya kwana da sanin haihuwar DJ a garin nan to ya san da zamanta, don in tana guri ba ta ɓoya." Lallai kam. Haka hirar tasu ta kasance, inda Nasir ya dage ya dinga yabon DJ na dole don gudun kar tarihi ya maimaita kansa. Shi ko Habib kiran da yake wa Sajida ne bata ɗauka ba ya rasa bacci. Ko ina tabbatar oho. Ganin dare na yi yasa ya miƙe ya ce wa Nasir, "To sarkin zance, in ka gama ka iya tasowa mu tafi, don ni na gaji da jin wannan hirar taku." Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. "O ni yasu, kai dai wannan hali naka bai yi ba wallahi, a ce mutum kullum fuska tam tam kake ji, don ɗan uwanka ya tsaya ana ta hira da shi rai rai, amma kai sai wani ciccin magani kake yi. Ka manta lokacin da ka faɗo komar diji kenan, ka zo kana ta karkarwa hadda su sume sume, amma yanzu ka gyare ka ƙaro wulaƙanci. To wallahi in baka yi wasa ba tarihi zai maimaita kanshi. Ni dai ba ruwana. Na so ma a ce ka taho da taka matar, amma saboda tsabar rowan mu mu ganta sai shi Nasiru ne ya taho da tasa. Kai ban san ko me ya hana ka tahowa da taka ba, ko muni ne ya yi mata yawa oho, da alama ma mun fita kyau." Jin batun da baba ta yi ne ya sa Dije tunawa da taɓargazar da inna ta yi ɗazu, don haka cikin ɓoye dariyarta ta ce, "Ke baba, har da matan wa kike nufi kike so ya taho da miki da su? Matan har guda nawa? Ko kin fara maganin tsufa ne? Dan na ga har gaisuwar kun yi fada ita sosai." "Wallahi ƙarya kike mun, na dai gaisa da matar Nasiru, sai ita Karima, sai wannan sangamar ƙanwata ta, sai kuma ke. To bayan ku in dai ba ƙarya ake son na yi ba, to ni ban ga kowa ba." Dariya Dije ta kafin ta juya ta kalli fuskar Habib, ta ga yadda ya kicin kicin, gashi bakin ƙofa yake tsaye, shi bai fita ba, shi bai dawo ba. Ya tsaya yana jin cin zarafin da inna ke yi wa matarsa, wadda ya zuwa yanzu abin ya fara damun shi, don kusan duk wanda ya ga Sajida sai ya nuna ba su dace ba.
Duk da tana da ɗaukar wanka, amma shekarunta sun kasa ɓoyuwa saboda girman jikinta. Ai inna, wannan da kika kira da Sangama ita ce matar tashi. Riƙe haɓa baba ta yi kafin ta ce, "Ikon Allah, ku fa mutanen birni ba ruwanku da girma ko tsofan mace ko? In ba haka ba kai ina kai ina wannan matar kusan sa'ar mahaifiyarka. Abin ba a cewa komai wallahi. To amma ya za a yi, an ce matan mutum kabarinsa. Allah dai ya bada zaman lafiya, amin." Saka kai ya yi fice ransa duk ba daɗi, inda Dije da Nasir suka kwashe da dariya wadda har sai da juyo sautinta ransa ya kuma ɓaci. Fu ya fice ya yi side ɗin da baba malam ya basu. Nasir wani zaman ya kuma yi, aka sha hira da shi sosai har sai da baba ta dingire nan shi da Dije suka dinga kaftawa kamar wasu abokan wasa ko wasu sa'anni. Ganin da ya yi Dije bata da niyyar gajiya sashi ya sa shi miƙe ya kwanta ya mata sai da safe ya fice shi ma. To ya kamata mu yi wannan sangamar mu ji me zai faru. Sangama ko? Mutanen Zaria, ku gyara min Hausar mana. Ni kan ma ina ne asalin tushen Hausa? Kowa dai sai su ce su ne, kowace sai su ce su ne, kowa su ce su ne. To in ana sandarewa zuwa yanzu, to fa da za ta sandare domin haɗuwa da haƙoranta suke gab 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 kar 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 kwar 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 kwar, haka yake ta haɗuwa saboda wani mugun sanyi da take ji. Don haka ta lallaba ta ƙaraso ƙofar bayin, ta zuro kai don jin in ba kowa ta zagaya ta kwashi kayanta ta sa. Ta san ganin ba kowa ya sa ta saurin fitowa. Tana gab da gama fitowa ta ji motsin ana rufe gida. Da mugun sauri ta koma ciki, inda garin shigewa har da goge hannunta ta yi. Tana ɗan lekowa ta ga baba ne ya dawo ya shiga ɗaki. Ta goge ‘yar kwallar da wahalar da ta fara yi da na sanin zuwan ta ƙauye. Ta ƙara zuro ƙafa da niyyar fitowa, ta ga inna ta fito riƙe da buta. Nan ma ta koma da sauri, jin kamar motsi a bayin yasa inna ta san da mutum a ciki, don haka ta koma ciki. Ganin abun ba na wasa ba ne yasa ta fashewa da kuka, don ita a rayuwarta bata san wahala ba sam. Ganin kukan ba zai fishe ta ba yasa ta miƙewa a guje ta fito ta zagaya cikin sauri ta shiga neman kayanta, amma bata gansu ba. Wayyo nisa ce da ta faɗa a fili tare da sakin marayan kuka. To ko dai aljanu ne su ma suka ɗauka, don gidan ya san ta san gidan ba za a rasa ba, yasa suka kwashe mata kaya. Tunawa da ta yi da cakwakiyarsu da Dije a Abuja yasa ta tabbatar wa da kanta ba ko tantama su ne suka kwashe mata kayanta. Jin sanyin na ci gaba da suburbuɗar ta yasa ta ja da kafa ta koma bayin dan ta yanke wa kanta kawai ta kwana a nan, amma gobe wallahi gida za ta yi. Tana shiga ta samu gefen dutsen nan ta zauna ta tallafe haɓa ta fara marayan kuka. Inna ce ta fara fitowa ta nufo banɗaki, ta zo dab da shiga ta ji shekar kuka, ta tsaya jim, ta ji daga bayan gidan kukan ke fita, don haka ta ce, "Da mutum?" Jin ana magana a waje sa Saji da saurin cewa, "Eh, lafiya kuma na ji kina kuka yar nan?" Shiru ta yi tana tunanin to me za ta faɗa. Ta yi shiru, kada in ce in faɗa su zo su ci ubana, gara ko in waske. Don haka cikin shaƙewar kuka ta ce, "Dama mantawa na yi ban taho da kayan da zan yi amfani da su ba in na gama wanka. Shine kuma kike kuka? To bari a karɓo miki. Ai magana zaki, ba ki tsaya kina kuka ba." Haka inna ta juya tana juya lamarin irin na 'ya'yan birni. Yanzu in ba dabara da iskanci ba, ya za a yi gundumemiyar mace kamar wannan ta tsaya yin kuka kawai saboda kaya? Ba ta da baki ne da ba za ta iya kwala wa mutane kira ba? Kuma menene ma laifi? Menene aibin jikinta da za ta shiga kayan jikinta da ta shiga da su bayan gida? Ba za ta ɗauro su ta fito in ta shiga sai ta canza ba, amma dan sanabi wai sai an canza wasu. Ta jima tana sallama amma shiru, sai daga can ta ji mami ta amsa cikin muryar bacci. Ko da ta faɗa mata abin da Sajida ke buƙata, sai da ta yi jim tare da yada magana kafin ta hau laluben inda za ta ga kayan, amma bata gani ba. Dole ta ce Yusra ta tashi ta haɗa mata. Ta gama nata gadaran, sannan ta fiddo da boil da hijabi ta ajiye a gefen gadon, ta juya ta yi kwanciyarta. Nan inna ta matso ta ɗauka ta fice ta kai wa Sajida. Da ƙyar ta dawo ɗakin don yadda jikinta ke rawa, inda hankalin mami ya matuƙar tashi ganin yanayin da take ciki.
Da sauri ta kama ta, ta shiga tambayar ta abin da ya same ta cikin ƙanƙanin lokaci haka. Sam ta kasa magana illa rawar da jikinta ke yi na alamar sanyi da take ji, wadda mami cikin hanzari ta jawo waya ta shiga kiran layin Habib, wanda shi a daidai wannan lokacin yana kwance rigingine ya yi filo da hannuwansa, yana tunanin maganar mutane akan matar shi. To me aibunta? Me dan ya aure age mate ɗinsa? Kai, mutane munafunci ya yi musu yawa wallahi, in kai wasa sai sun hana ka rawar gaban hantsi. Yana jin kira na shigowa ya san ita ce ke kiransa don ta ga miss calls ɗinsa. Sai da kiran ya katse wani ya ƙara shigowa kafin ya mika hannu ya ɗauka, amma sai ya ga kiran mami ne. Don haka da sauri ya yi picking tare da sallama. Ko amsa ba ta yi ba ta faɗa mishi Sajida ba lafiya. Tambayar ta yayi me ke damunta, ta ce mishi zazzaɓi ne mai zafi yanzu yanzu ya kama ta. Cewa yayi yana zuwa, don haka ya miƙe ya fice ya shiga neman Haruna don ya raka shi cikin gari ya samo mata magani. Shi kanshi ya yi mamakin ganin yanayin da take ciki. To ko dai ciki gare ta, ya faɗa a zuciyar shi. Daga wannan tunanin ya tsinci kanshi da tsantsar farin ciki wadda ya kasa ɓoyawa. Har sai da ya murmusa tare da shafo sumar kanshi, nan ya tashe ta ya sa mata magani. Ba shi ya bar gidan ba sai da ya ga ta samu bacci, inda lura da yanayinsa ya sa mami ta fahimci ciwon daɗi ne kenan. Haka ita ma ta kwantar da nata hankalin ta kwanta abinta, duk suka fasa wankan. Washe gari ma da zazzaɓi ta tashi, inda ko da Dije ta zo ta gaishe su dukkin amsawa suka yi. Duk yadda cikin plan ɗin mami wadda take ganin inda sun nuna wa Dije haka a gaban iyayenta za su fahimci komai su hana ta koma, su yadda ƙwallon mangoro su huda da ƙuda. Ita ko Dije nunawa ta yi abin bai dame ta ba, ta dinga ɗan waskewa don dama ita ko ba su yi haka ba ma ba ta da niyyar koma yanzu, don haka ta bar su suka ta harbin iska su kaɗai. Kwanan su 2 a garin mami ta ɓallo da ruwa, inda sun je gidan mai gari gaba ɗayansu ta tasa Daɗi a gaba ta ce sai sun koma gida, ita ba za ta iya ci gaba da zama a wannan ƙauyen nasu ba. Babu abin da ya ƙara ba wa Daɗi mamaki da haushi illa tattaro Sajida da Yusra da mami ta yi, kuma babu kunya suka nuna masa su ma sun gaji da za su zama a ƙauyen har sai kwanaki sun gama, kwanakin ya cika, kwanakin da aka yi niyya za a yi. Sawa ya yi aka kira masa su Habib, inda gabansu ya ce matansu su maimaita abin da suka ce. Ai kuwa ba kunya Sajida ta zage ta dinga rattaba bayani cikin cin fuska har da cewa wai mayu sun kama ta daga zuwa. Ganin da Habib ya yi ta zaƙe da yawa tana ci gaba da cin mutuncin asalinsa ya sa ya daka mata tsawa ransa a matuƙar
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Komai ba, ta tsaya tana sauraren su, ita dai kawai ta musu damuwanta ta ganta a gida. Murmushin takaici Daɗi ya kafin ya kalli mami ya ce, "Yanzu Karima, duk wannan cin mutuncin da kike yi saboda kawai kin zo ƙauye ne? Ai ba wai batun na zo ƙauye ba ne, ni fa a rayuwata na tsani ƙauye. Kai ni ba ma ƙauye ba, duk wani jinin talaka wallahi, saboda shi talaka kullum burin shi ya ga mai kuɗi ya wulaƙanta saboda tsananin hasada da ya ishe ki haka, ya ishe ki." Yadda Daɗi ya dakata ya dakatar da ita da tsawa. "Amma ai kin san ko ni wane ne kika aure ni, kuma kin san asalin inda dangina suke ko? Ai kai ka daina dangantaka, ka daina danganta kanka da waɗannan mutanen, dan kai Allah ya yi maka sutura. In ba ma masu abun nan irin naka ba, waye zai samu ya kuɓuta daga wannan masifar ta zaman ƙauye sannan kuma ya dawo ya sake ziyara? Haka ne na ji, na kuma gode sosai, amma ki sani wallahi ban yadda ki koma gida ba dukanku har sai kwanakin da na ɗibar mana ya cika. Gangan ma kenan, ai wallahi ba zan ƙara yadda na kwana da 'ya'yan mutane ba su mace mun a nan in shiga uku. Tafiya tan kamar ma na yi an gama. Kai da aka binne cibiyarka a nan, kai za ka zauna har kwanakin ka su cika sai ka dawo. Don haka ku tashi mu tafi tun kafin rana ta yi mana." Miƙewa suka yi su duka suka nufi ƙofar fita. Daɗi bai ko ce musu ƙala ba har suka kai bakin ƙofa suka tsinkayo muryar Habib ya kira sunan Sajida ya ce, "In dai ni ne mijinki, ban yadda ki bar garin nan ba tare da izini na ba, kuma sai kwanaki da muka yi niyya sun cika." Shi ma Nasir haka Ya faɗa wa nashi Yusra. To ni a matsayina na uwarku na ba su izinin su wuce mu tafi, in kuma ban isa ba sai in ji labari. Kafin fa ta juya ta kalli su Sajida ta ce, in kuma a cikin ku akwai mai zama, ban yi wa kowa dole ba, kuna iya zaman ku. Ai wallahi mami, in kin ganni a lahira kai ne akai, cewar Sajida, don ni da ƙara zuwa wannan ƙauyen har abada. Don haka mu je kawai mami, kar su ƙarasa kashe ni. Suna gab da fita Daɗi ya ce, kin kyauta Karima, amma wannan lokacin zan nuna miki ko ni waye. Ku je, Allah ya kiyaye hanya, amma wallahi zan shayar da ke mamaki da baki taɓa tsammani ba. Lallai kam kowane irin mamaki zai shayar da ita? To mu tafi dai a hankali don jin wani irin mamaki zai shayar da ita. Ni ma dai zan so na ga mamakin da zai shayar da ita, domin in ba ya shayar da ita mamakin ba, abubuwa fa ba za su haɗu ba.
Zaune yake a gaban Baba Mai Gari yana masa bayani, inda Baba Malam ya tattara nutsuwarsa gaba ɗaya ga zancen ɗan nasa tare da tunanin mai zurfi akan abin da yake shirin aikatawa. Don haka yayi shiru yana sauraron sa har sai da ya kai aya kafin ya sauke goron numfashi, yayi jim kaɗan yana nazari. Tabbas maganar ɗan nasa gaskiya ce, gaba ake ji ba baya ba, domin Karima tana so matuƙa ta tarwatsa musu zumuncin yaransu masu tasowa. Gashi maganganunta sun yi tsauri, ba ta jin kunyar nuna kyama ko waye in dai kan ƙauye ne ko talaka. Ya yi tunanin abin da zai tsaya iyakanta ne, sai gashi ta sa har da surukan wanda su ma sun ɗauki wannan mummunar aƙidar ta ƙin mutanen ƙauye da ƙyamar talaka. Tabbas in ya bar ta wannan abun ya yi tasiri, to fa taɓarɓarewar zumunci za a samu a zuri'arsa, wadda baya fatan hakan ta kasance. Maganar Daɗi zai ta fargar da shi daga tunanin da ya tafi, inda Daɗi ke cewa, in ka amince baba, ina son in yi abin da na faɗa. Shawara ta don wannan lokacin na yi rantsuwa wallahi sai na nuna mata kalata da bata taɓa gani ba. Ka ƙara haƙuri Kamis, don duk rayuwar haƙuri ake, musamman ma sha'anin mata, sai ka yi haƙuri da su. Sai dai ni kaina wannan lokacin abin da ta yi ya taɓa min zuciya, amma hukuncin da ka yanke kana ganin bai tsauri ba a kansu? Baba, ai wannan hukuncin shine daidai da su, shine za su shiga taitayin su. To ka yi shawara da yaran naka tukun. Ko ka yi? A'a, ban yi ba baba, amma na san babu wanda zai min musu a cikin su, na yarda da su. To shikenan, mu bari zuwa anjima mu tattauna da sauran ƴan uwanka sai mu ji yadda za a yi ko? To baba, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Amin. Nan yayi masa sallama ya fice don gaisawa da jama'ar da ke jiransa a waje. Su kuwa su mami ba wanda suka wa sallama ko kallon arziki, haka suka haɗa kayansu suka tafi. Bayan sun gama cin mutuncin da ƴan maganganu wai an kama su za a cinye su, an kawo su ga mayu. In ba haka ba to mene za a kawo su ƙauye kuma a zaunar da su a cikin wulakance. Zaune take gefen gadon inda suna hira da ita da Zainab diyar wajen Baba Bala, kanin mahaifinta, inda Zainab ɗin ke ta yaba kyan da Dije ta yi tare da sanar da ita irin surutan da ke ake sha a ƙauye na wai ta ki aure ta tsaya karatun boko, wato dai gulmanta ake yi. To fa ɗagowa Dije ta yi ta kalle ta kafin ta ce, kin san Allah, kin san Allah ne ya san mutanen garin nan, ban ƙara sawayo na anan ba, da wallahi duk sai na sa su ciwon baki dan kut na fasa. A'a, dan Allah ke ƙara samin wallahi. A'a, ai na auna na auno na kuma hango ba amfanin ƙarasawa, amma in ba gulma da shegen tsegumi irin na mutanen ƙauye ba, me laifin karatun boko? Kuma ma duka duka nawa nake da har za a damu da wai sai an yi min aure? Su je su ga inda uwayen mata suke, waɗanda suke cikin jin daɗi, ga naira ya zauna, ga su bulbul da su, ga su kamar kajin gidan gona, amma ba mashin ba mashin shi ne, sun gama cika har sun fashe, kamar dai matar ya Habibu kenan ko? Dan ni na yi mamaki da aka ce wai ita ce amaryarsa. Dariya Dije ta yi kafin ta ce, to me kika gani game da wannan? Ba dan karki ce na yi miki ƙarya ba, wallahi da sai in ce miki akwai iyayenta a ƙasa. Kin ga ba sai kin ƙarasa ba, don wallahi na san halin ki Dije da ƙaryar masifa. Duk uwar da ta haifi kamar wannan matar, ai ta kusa cizon ƙasa. Kin ga fa abin da ke haɗa ni da ke, dama can ke shi yasa nake kilar ki, nake kila ki, dan ƙaryata ni da kike, dan ƙaryata ni da kike daga cikin ina magana Sai ki bari ki je ki gane wa idonki wata rana. A'a, ni wallahi ba da ni ba. Kina kallon cin mutuncin da shegun nan suka yi mana? Ai na ga ƙoƙarin zaman ki tare da su, da ban ga alamun targaɗe ko karaya a tare da ke ba, sai ma wani fresh da kika ƙara yi. Ke dai a bar kaza a cikin gashin ta kawai. Kin san dai halin DJ, kowa ya mata sai ta rama. To hakan ce ta dinga faruwa, shi yasa na samu sa'ida. Amma wallahi da in kun ganni sai kun ɗauka a jejin Sambisa na rayuwa. Shegiya, ki ce kin yi abar. Ke dai kawai mu bar maganar, bari in tashi mu wuce kawai, rana ta yi. A tsakar gida suka iske Inna tana gyaran shinkafa, inda suka mata sallama suka fice, ta bi su da addar Allah ya tsare, a kuma gaishe mata da mutanen can. Wannan karan ma kamar wancan lokacin, yara bai bai su suka yi har suka yi sallallame wai mashin suka nufi. Suka sallame mai mashin, yara sai sassallame suke suna tafi, suka nufi ƙofar gidan. Da sallama suka shiga, inda suka iske Hansai jingine zaune tana bakacen gero, da alama ma surfa shi za ta yi. Har wani murgudewa ta yi garin amsa sallamar da kuma ido biyu da ta yi da jami'ar tsaron su, wato DJ. Cikin saurin sakin bakin ta har yana haɗewa ta shiga kwaɗawa Inna Haule kira. Ai kuwa sai ga ta nan ita ma ta sukane jin ana kiran Hansai. Ke mata, tana zazzaga masifa da ya zuwa yanzu ita ke mulkin, don haka ta taho tana faɗin, ke wai lafiya kike ta kwala min kira kamar na ci bashi? Turustai ganin jami'ar tsaron su tsaye ta haɗe hannuwa. Washe baki ta shiga inda ta fara faɗin, marhaban lale, yau ke ce kuka dawo, sannan ku da zuwa. Ai ko yaushe muna tsimaye da sa ido yaushe za ku bullo, ashe zuwan ba zata zaki kai, amma mun ji daɗin ziyara nan wallahi. Ke Hansai, maza tashi ɗauko musu tabarma mana da ruwan sha. Ganin yadda ta yunƙura da ƙyar don ta miƙe, Dije a ran ta furta astaghfirullah, Allah mai halittar bawa yanda ya so, yanzu kalli ko hannunta ta kai wa yayi ni gaba ɗaya. Ganin kafin ta miƙe ɗin ma wani sabon jidali ne ya sa Dije faɗin, ina ita ɗayar abokiyar zaman taku take? Allah sarki, ai sun tafi neman kuɗi ita da mijinta, yanzu haka suna Lagos tun bayan haihuwarta. Allah sarki, ashe har ta haihu kenan. Eh, ta samu ɗiyarta mace, an sa mata suna Hadiza. Washe baki Dije ta yi cikin nuna farin ciki ta ce, kai amma Allah ya raya, yaushe za su dawo? Ai ba su jima da tafiya ba, don dama da Hansai ya fara tafiya, daga baya ya dawo da ita da ta cika kwanakinta sai ya ɗauki Hafsi ɗin. Nan Dije ta ƙara sabon sharhi da sabbin dokoki kafin ta yi musu sallama suka ce za su koma. Har kaji masu ji da rai na Haule ta sa aka kama guda biyu da sauran tsarabun ƙauye ta ba wasu Dije a cewar ta ta dafa idan ta koma, ko 'yan sanda ne ta basu, ta yi kyauta. Yau Juma'a, don haka tun safe mai gari ya tattara iyalansa gaba ɗaya, manyan yaran sai ya kira ya sanar da su abin da ke faruwa, tare da kuma buƙatar ɗan uwansu ya zo da ita. Dukkansu sun amince, sun haɗa goyon baya akan buƙatar ɗan uwan nasu. Amma Baba Inusa ya ɗan jimanta abun a ransa, amma da ya tuna zumunci abu ne mai girma, sai kawai ya addu'a ya shafa. Ana idar da sallar Juma'a, ɗaruruwan mutane suka shaida ɗaurin auren zuri'ar gidan mai gari, Khadija Inusa da Habib Kamis, Zainab Kabiru da Nasir Kamis, tare da mai gayya mai aiki Madugu uban tafiya Alhaji Kamis Dadi, da zarkwaɗeɗiyar amaryarsa tsohuwar budurwarsa wadda ya so aure tun farko Allah bai yi ba, wato Maryama ɗiya ga kanwar mai gari, amma ita yanzu da saninta da amincewarta da tun zuwan su Daɗi da ya ganta ta zo gidan mai gari aka sanar masa mijinta ya rasu, gashi dama ba ta taɓa haihuwa ba. To fa sai tsohuwar soyayya ta motsa, nan aka shiga tuna baya, sai kuma labari ya zo akan gaba tab akan gaba tab. Alƙur'an ba ruwana da akwai bom kutumusi kutumelesi. Dije ta samu abokanan yaƙi kenan, kutumelesi. To a radin Allah yanzu aka fara labarin. Saboda haka zan iya ce muku za mu dakata a nan gurin, ba don komai ba saboda ni ma in kuka gane, in kuka fahimta, aini din ma gaba ɗaya na to bom na haɗa. In ban da bom na haɗa, ya za ya ce wai gashi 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 kuma an zo an ɗaura aure, har alajin ma ba a bari ba, kowa da kowa ba wadda aka bari, kowa an ɗaura masa aure. To me kuke son momi ta yi? Lallai kan momi akwai matsala. To ta ce akwai boka. To malamin tan ɗin kuma tana tsoron a samu matsala. Ka Allah sarki, ta ƙidaranci bai ba.
Ita yanzu tana tsoro dai ta je ga malam, aljanu su ci ubanta. Ko ta je ma sai ta ce a nema mata maganin tsari, ba za ta ce amma wani asiri amma wancan asiri ba ko? Lallai. To, ko an ɗaura masa aure ba tare da saninsa ba. To, mu je zuwa da yadda jin yadda za ta kai a littafi na takwas ɗin. Kar ku ba mu kanku wahala fa, ku yi tunanin cewa daban-daban. Ku ba ni kwana 2 mu da musayin mu kun ji. Saboda gaba ɗaya na I'm tired oh, wallahi. Kun san azumin nan fa, in jiwa take da faɗa, ta ce, ya ma sunan ƙanwan Hadiza Gabon nan, Laila ko? Ita ce take hidi.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode